Alamomi ne jama'a guda huɗu da za ka gane ko za ki gane idan sihirin da aka maka ya kare. Akwai alama tabbas wadda idan an yi maka asiri, idan ka ga ɗaya daga cikin wannan alamar, babu shakka asirin da aka maka ya kare. ‘Yan uwa, wannan bidiyo mai mahimmanci, ɗan uwa, kafin ka fara jin bayani na, ka yi liking, ka yi share zuwa ga wasu, zai amfane su insha Allah. A baya na yi bidiyo inda na zana cewa idan aka wa mutum asiri, ko mutum ya ga alamomin asiri sun tabbata a kan shi, ko mutum ya gane an masa asiri, sihiri kenan. Na faɗi haɗi guda huɗu da idan mutum ya yi, insha Allah wannan asirin ya karye. Abu na farko na ce ana neman garin habbatu sauda. Na biyu ana neman garin qistul hindi. Na uku ana neman garin sanamaki. Na huɗu ana neman zumuwa mai kyau. Ana haɗa su a ƙarƙashin cokali kullum uku da safe insha Allah. Idan ka sha shi tsawon kwana 3 ko sati guda, asirin da aka maka zai karye. To jama'a, duk wanda ya wannan haɗin, ga alama guda huɗu da zai gane asirin nan ya karye ko bai karye ba. Duk wanda ya haɗin wannan, in dai akwai asiri a jikinsa ko akwai asiri a jikinki ko an muku asiri, tabbas sai kun ga ɗaya daga cikin alamomin guda huɗu matuƙar kun sha wannan haɗin. Alama ta farko, duk wanda ya wannan haɗin na habbatu sauda da zuma da sanamaki da kuma garin hulba habba, an fahimta, garin kistul hindi afwan, guda huɗu, habba, garin habba, garin kistul hindi, garin sanamaki da zumuwa, ka sha shi kullum koshiya ko kiyar guda uku kafin ka karya, kullum uku uku har tsawon kwana 3, to tabbas za ka ga ɗaya daga cikin wani abubuwan guda huɗu sun faru a kanka. Idan ku suka faru, to alhamdulillah, asirin da aka maka ya kare. Alama ta farko jama'a shine za ka ji cikinka ya murɗa, ka yi gudawa. Idan asirin da aka maka yana da alaƙa da ka ci abinci ko ka sha, to idan ka sha wannan haɗin za ka yi gudawa ko kuma ka yi ainihin cikinka ya murɗa. Kana samun haka, alhamdulillah, magani ya yi tasiri, asiri ya karye. Alama ta biyu jama'a, ko ka mutum ya yi ajiyar zuciya. Dan kambun baka da sammu in ya kama mutum, in ya sha wannan haɗin sai ya yi ajiyar zuciya, ya ji ha, ya ajiye zuciya, to alhamdulillah, asirin da aka maka ya karye. Alama ta uku jama'a shine atishawa. Idan aljanin turo shi aka yi shiga jikin ka ya sa maka wannan abubuwan na asiri, to za ka yi atishawa, za ka dinga atishawa bayan ka sha maganin, ko kuma lokacin da ke shan maganin za ka kana atishawa, ko kuma bayan ka sha maganin da kwana ɗaya ko biyu za ka kana atishawa. To wani atishawar da kai, alamar asirin ya kare insha Allah. Alama ta gaba jama'a shine hamma. Alama ta huɗu, za ka riƙa hamma. Duk mutumin da ya sha wannan haɗin na karya asiri ya dinga yawan hamma, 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 imma a lokacin da ya sha ko bayan ya sha da kwana ɗaya ko biyu, to alhamdulillah, asirin ya kare. Da haka duk wanda ya wannan haɗin ya tsaya ya lura, ya yi ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda huɗu, in dai ya yi, alhamdulillah, asirin da aka masa ya karye da izinin Allah. Sannan karya asiri hanya ta biyu wadda na faɗa, ana samun ganyen magare guda bakwai a daddaka, a zuba cikin ruwa, na ce a karanta Fatiha ƙawa bakwai, kul huwallahu ƙawa bakwai, falaki ƙawa bakwai, nasi ƙawa bakwai, ayatul kursi ƙafa uku, a toha, a sha, a yi wanka. Ana tambaya da tsawon kwana nawa? Tsawon kwana 3. Za ka yi hakan tsawon kwana 3 insha Allah. Idan ka yi haka, asiri ya kare da izinin Allah. Sannan akwai wanda suke tambaya ta falaki da nasu da kulwa kafa uku ne ko bakwai? Duk wanda ka yayi, dan akwai maganganun malamai akan kafa bakwai, akwai dalili akan kafa uku. Da haka idan ka kai bakwai bakwai din yayi, in kai uku uku yayi, dukkanin su babu matsala akan su. Sannan akwai masu tambaya ta, malam, dan Allah ina zan samu wannan haɗin maganin a haɗe, a haɗaɗɗen maganin? Babu shakka ina haɗa su a farmasi na, amma sai wanda suke Nijar. Idan har a cikin ƙasar Nijar kake, to babu shakka ga lamba na aje, ka kira wannan lamba ko kai WhatsApp, ka faɗi garin da kake so, zai gaya maka abin da zaka turo na magani a haɗa maka insha Allah, sai mu tura maka garin da kake insha Allah. In kuma a wajen Nijar ne, Najeriya da sauran ƙasashen duniya, to babu shakka gaskiya a yanzu ni ban da hanyar tura su, ba ni da. Kawai wanda yake Nijar shine zan iya ma ƙoƙarin wannan in tura masa, amma wanda yake ƙasar waje babu shakka sai dai Allah ya bashi haƙuri ya nema a can ya haɗa insha Allah. Allah ya sa mu dace jama'a. A biyo ni a gaba, a nan bidiyo na gaba zan yi bidiyo, zan kawo sanamakin, zan kawo kisil hindin, zan kawo garin habba, zan kawo zumuwa, in haɗa shi a cikin bidiyo a gaban ku gani, kowa ya gani da ake haɗawa insha Allah. A yaɗa wannan bidiyo, a yaɗa, ka yaɗa, wala za ka taimaki wani insha Allah. Wassalam.